Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A haka muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da za ka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzalima ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba. Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable, opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wannan sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya kike yi, babu wani da na sani da zai yi.
Well, one loves the other for some selfish interest. Yar Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, ki ban hannu zan riƙa, gino kalmomi saka, zaman aure shi muka yi hara.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya mu. Nura ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata ɗaya a duniyar nan a matsayin soyayya ba.
Ki haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018. Executive Producer Masauda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da mun can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Magana zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da kuɗi?
Yadda kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018, hitting your screen soonest.
Ai so nake in sauri in ga na gama gyaran motar nan don in samu in kalle ki more.
Na ganta na ji ina santa. Hakan har ya sa na furta a gaban mahaifinta. Kuma mahaifinta ya ce min ya bani ta da zimmar in zo in aure ta.
Haba Hanan, so kike ki kuka zuciyata ta zo ta buga in mutu hankalin ke kwanta? Kukan nan ba zai haifar mana komai ba in ban da ɓacin rai da ciwon zuciya.
Baba ne ce ya bani aure na ma wani.
Ra'ayi riga ne, Shi ka jajirce. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Shawarar banza mu bar ɗauka, banza ta sanya mu hallaka.
Tunda dai kai ba za ka bar wannan haƙida taka da ka sa a ranka ba. To wannan maganganun ma da za mu yi da kai ba shi da amfani. Tashi ka tafi ka ban waje. Ban ga amfanin maganar za ka yi ba. Ka tashi ka tafi ka ban waje kan raina ya ɓaci.
Sai an ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaron nan ya gama rayuwa a wurinka. Sannan ka ɗauka ka ba ma wani wai saboda ka ga kuɗi, har kuɗi ya fi zumuncin Allah da na ma'aiki. Babu laifi, Allah zai mana maganin abu, Allah zai ba shi wata.
Ra'ayinki mai kyau ne.
Hanan, yanzu har yanzu kina wannan kukan? Haba Hanan, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Wannan ba shi ne mafita a wurinki ba. Haba.
Umma, yaushe rabon da ki ji an ce budurwa kamar ni, wai za a mata auren dole?
Ra'ayi riga.
Yaushe rabon da ki ji an
Ai haƙuri zaki. Wannan ai ba shi ba ne mafita a wurinki. Saboda haka sai ki haƙuri, kin san halin mahaifinki da taurin kai, duk abin da ya saka kansa a ciki bayan da za ka lankwasa shi ka ce mishi ya canza shi ya canza shi.
Salamu alaikum.
Yaya?
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ke ce da safiyar na haka?
Eh, ni ce. Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Gajiya.
Ina gajiya. Madalla.
Na kwana.
Lafiya ƙalau. Tashi ki ba mu waje. Shiga ɗaki. Ina wannan mara kunyan mijin naki? To kira min shi. Ki kirawo shi mana.
A'a, ya? Ke ce a gidan?
Eh.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ka.
Sannu fa.
Yawwa.
Na lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Yawwa.
Ha, ya?
Na'am.
Lafiya na ganki haka?
Ka manta rashin mutuncin da kai min jiya? Har ka manta kake tambaya ta me ya kawo ni?
Ya ci mutunci kuma?
Cin mutunci mana.
Ni na ɗauka mun wuce wannan wajen.
To ba mu wuce ba, yanzu ma muka fara.
Yaya? Ban miki rashin mutunci ba.
Ba kai min rashin mutunci to da In kana ganin cewa wani ƙyale-ƙyalen duniya da wasu kuɗi za su buɗe ka har ka manta da ni, to zan iya haƙura da kai.
Ban yi ba yaya. Yaya kike faɗan haka? Kar ki manta fa da ke da Ahmad duk jini na ne ku.
Dakata, ai dan kaga cewa wannan yaro maraya ne, kuma ni ba ni da shi saboda haka kai min wannan abu, amma babu komai wallahi tallahi na riga na sallama ma duniya kai ba ni ba kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba yaya. Me yasa kike magana irin wannan? Wannan abin da na yi ba na yi shi da son zuciyata ba ne. Abu ne na cancanta na yi shi yaya.
Har in kana son mu shirya da kai, to ka janye auren Hanan da wannan yaron bare. Amma har in baka janye ba babu ni babu kai ko a lahira kada Allah ya hana mu da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba yaya. Yaya. Yaya.
Kana da baban baki ya ga ai me za ka ce mun, me za ka ce mun?
Ra'ayi riga, ra'ayi riga.
Dadi, idan sabuwar momin mu ta zo zan koma wajenta da zama.
Sakayya kura zaki min? To shikenan. Tunda dai sai sabuwar mamin ki ta zo zaki tashi daga guri na ko? To yanzu zan tafi gida in je in kwaso kayan ki gaba ɗaya in kawo daɗin naki ki dawo gurin shi ki dinga kwana.
Ba haka za a yi ba.
Ai ni babu ruwa na, kun fi kusa ke da ita. Amma saboda ba na buƙatar ɗauko ta da zo ɗaki ta cika min ɗaki da fitsarin kwanci.
To baka ji abin da ta ce ba? Ai sai a kawo maka ita kawai shikenan ko? Haka kika ce ko? To shikenan, kuma kan ƙara ganin ki kin je gidana in kika dawo gurin daɗin naki.
To mama, ai wasa take.
Ah to shikenan. Wasa?
Eh.
Lallai. Ya na ga kawai ina sauran kayan abincin kuma na ga ruwan shayi kawai kake sha.
Ni na ce Salame wallahi ta bani ruwan ti kawai zan sha, bana buƙatar abinci saboda bana son cin abincin nan da wuri da safe.
Alhaji Karami, na fuskance ka fa a kwanan nan fa baka son ka ci abinci. Me yake faruwa ne hakan nan? Me yake damun ka?
Mama kenan, wallahi babu komai, ko so kuke mutum ya ta cin abinci ya ta cin abinci.
Dadi, yau ba direba ne zai kai ni ba, kai ne za ka kai ni.
Na'am.
To,
Ikon Allah. To je ki ɗauko jaka ki da lunch box ɗinki da hijab ɗinki sauri.
je ki samu salama. Je ki samu Salama ki ce ta cire miki kayan ta sa miki na Islamiyya ko? To ai wannan abincin shi zai sa mutum ya yi ƙarfi ko?
Mama, akwai hanyoyi da yawa, dole sai mutum ya zauna ya ci abinci ba.
Yawwa, dama na ce kawunka yake cewa an gaya maka ka tambayi baban yarinyar nan.
To.
Yaushe za su zo za su kawo kaya da tambayar da komai da komai dai da za a haɗa a komai cikin sauri.
Amma mama, da an ɗan bari mun ƙara fuskantar juna ni da ita.
Wace irin fuskantar juna kuma? Mahaifinta ya riga ya baka. Ai babu wani zancen fahimtar juna. Ko so kake zance ya shashance kuma? Ni ba na son haka.
To ba matsala.
Yawwa.
Ba matsala.
Ka mai da hankali kawai ka je ka tambaye shi a faɗi ranar da za su zo.
To shikenan.
Yawwa.
Alo ya? Okay, an gyara? To ba matsala. Mama ta fito a ina waje ina jira.
To a da lafiya. Allah ya ba da sa'a. A ka ji wani zance. Ko sai a jira sai wani wayo sai sun fahimci juna. Kai. Alhaji Karami?
Umma.
Na'am.
Yawwa. Ya amince ko?
Ina fa?
Bai kuma janye maganan ba.
Ina. Ai ya sa kafa ya shure duk maganganun da ni masa da barazana da ni masa. Amma kuma Ahmad, kai sakaci tun da wuri baka nuna soyayya kakan wannan yarinya ba. To abin da nake so da kai yanzu gabaki ɗaya da shi da iyalansa, ko a hanya ka gan shi ka kauce, ba sai ka gaishe da shi ba. Me da gaisuwa, ka kuma kwantar da hankalinka. Allah zai baka wata tafita. Ba ruwanmu da shi kawai kai tafiyarka. Kar ka gaishe shi. Kuma Allah ya sa haka shi ya fi alheri a gare ka a gare ni. Menene? Ba komai, rayuwa ce. Ka yi haƙuri, ba komai, Allah zai baka wadda tafi ta. Me kuma? Allah na tuba, astaghfirullah lazima. Allah zai baka kyakkyawa, wanke hannu ka taba ta shiga jirgi.
Eh, Sadiq, lafiya kalau. Na ce ya za in ganka yanzu? Eh, a gida. Ah, to sai ka iso. Eh, sai ka iso.
Malam.
Ya aka yi?
Yanzu malam ba za ka bar maganan nan ba? Saboda Allah, ya me yasa kake so ka nuna wa duniya bare ya fi naka? Kad dai fa ka bari fa magana fa da yaya ta faɗa ya zama gaskiya.
Kin gara kiya ba na son zancen banza zancen wofi. Ku je can ku yi ta magana ku, ni bai shafe ni ba. Amma ina so ki san ba zan taɓa karya alkawarin da na yi wa yaran nan ba. In ko kin ga an fasa wannan auren, to wallahi sai dai in shi ya ce baya so. Fakat.
Baba kai ya nazari, auren dole kwai haɗari, ka sauya ra'ayinka dan mummuna ne. Ra'ayinki mai kyau ne, gashi kin sauya shi.
Ana, tashi, waye na gani da baba a ƙofar gida? Kin ga irin kayan da ya sa kuwa? Kin ga da irin da motar da ya zo?
Ah,
Me ya same ki na ga kamar kin yi kuka?
Zinatu, Auren dole za a mu.
Eh? Auren dole. Ahmad ɗin fa.
Baba ya nuna bai ma san muna soyayya da shi ba. Don haka ya ba da ni aure ma wani bare da ban ma san shi ba.
Shi ne wanda na gan shi da shi a kofan gida yanzu?
To, ban dai sani ba. Na taɓa zuwa kai mishi abincin gareji sau ɗaya na je gan shi.
To da dukkan alamu shi ne, saboda na ga irin biyayyar da yake wa baba. Amma gaskiya Hanan, in haka ne kin more.
Za ta yi ƙwalla.
Na more fa kika ce.
Kin ga irin abin da ke jikin shi? Kai, gaskiya gayan nan ya haɗu.
Ai ina ga ba wani abin da zai sa in ji daɗi ko in more har ƙarshen rayuwata kamar zama da Ahmad. Ni fa duk wani abin da zai zo tsakanin aurena da Ahmad zan iya ruguza shi. Ba na ƙaunar shi, Ahmad nake so.
Haba Hanan. Ina miki kallon kamar wata mai wayo, ashe baki da wani wayo. Ai yanzu ba a auren soyayya, auren kuɗi kawai ake yi. Ki je ki huta, iyayenki su huta. Yanzu kin banda abin ki kika samu wannan mutumin, ba ma kin ji daɗi ba a wannan zamani.
To ke me zai hana ki je ki aure shi? Tun da ke kuɗi kike so.
Allah ya baki haƙuri. Ba ni na karzo min ba, rataya aka bani. Dama zuwa ne ki raka ni.
Mai ɗaukar zigar banza, watan za ta yi ƙwalla.
Haka abin yake.
Ra'ayi riga ne, ra'ayi riga ne, ra'ayi riga. Ho ra'ayi riga, baba kai nazari, auren dole ka sauya ra'ayinka dan ra'ayi riga ta tabbata ra'ayi ashe ra'ayi.
Ahmad. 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 Kuka kake?
Na ma. A'a, karatu nake a ciki.
Haba Ahmad. Ta gaya maka yarinyar nan ta yi maka nisa, ka yi haƙuri, ka ƙyale ta. Allah zai baka wata. Haba Ahmad, ba na son in ga ɓacin ranka. Gashi ka shirya za ka fito, ka tafi kasuwa kuma sai ka tsaya kana kuka. Haba Ahmad, menene haka? Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Ahmad, tun da ka shirya ka fito ka tafi sana'arka. Allah i ba da sa'a, Allah i kiyaye. Sa'a ta fi sammako. Zo ka tafi. Ka daina kuka irin wannan, ka daina. Ba na son in ga kukanka wallahi tallahi Ahmad, ba na son in ga kukanka. Ba na son in ga kukanka wallahi Ahmad. Ba na so. Ka yi haƙuri, Allah Ubangiji zai baka wanda tafi ta. Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Wannan zumunci, wannan zumunci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Hanan, ya kin san tare muke tafiya da ke kuma kika tawo kika ƙyale ni.
Wallahi Zinatu, saurin nan da kika ga ina yi, ina da wani abin da zan je in yi a gida ne, shi yasa kika ga ina ta saurin in tafi.
Ahmad din ya zo ne?
Ahmad bai zo ba. Na kira sa a waya, ya fi a ƙirga baya ansawa. Na tura mishi da text ya fi sau 10, ba ko ɗaya daga ciki da ya reply.
Yanzu yana nufin ya rabu da ke kenan?
To, ni ma dai abin da nake tsammani kenan.
Ina so zan baki shawara da ki rabu da shi. Tunda Ahmad har yayi biyayya ga mahaifiyar shi ya ƙyale ki, to ke ma ina so ki biyayya ga mahaifinki ki rabu da shi.
Zinatu kenan. Shi Ahmad da ya bi umarnin mahaifiyarsa ai akan gaskiya take ko? Shi kuma mahaifina fa ba fa akan gaskiya yake ba fa. Ya za a yi ki ce wai in bi umarninsa? Bayan mahaifiyar Ahmad da shi mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya suke, ƴan uwa ne na jini, kuma ya mata haka.
Gaskiya bai kyauta ba, amma ni dai shawarar da zan baki kenan ki ƙyale shi.
Kin ga dakata Zinatu.
Idan ba shawara zaki bani akan yadda zan yi in mallaki Ahmad ba, ni kawai ki ƙyale ni. Ki bani da abin da nake ji mana haba. Inna? Inna? Kayan waye wannan inna? Inna, kayan waye wannan?
Kayanki ne. Kayan aurenki ne. Mahaifan Alhaji Sadiq su suka aiko da kayan aure da kuma sadakinki. Sati mai zuwa za a ɗaura miki aure da shi.
Wallahi ba na son shi, ni wallahi ba na son shi baba.
Ni na ce ki so shi ne? Ba cewa na ki so shi ba. Zaman aure nake so ki yi da shi. Kamar yadda muka yi zaman aure da mahaifiyarki ko sanin juna ba mu yi ba, aka ɗaura mana aure kuma muka zauna lafiya tare da shi da ita.
To ai baba zamanin ku daban, mu ma zamanin mu daban.
Ni kike gaya wannan magana? Zamaninmu daban?
Ah!
Jakar ubanki.
Haba, haba, malam!
Ni za ki buɗi baki ki faɗa wannan magana?
Haba malam, haba malam, me haka? Haba.
In haifi yarinyar ta zo tana cewa zamaninmu daban nasu daban?
Dan Allah ka batta.
Ita ce da zamanin ba Allah ne da zamani ba?
Ka batta ta ji da abin da yake damunta mana. Amma ga mari ga tsinka jaka, haba malam.
Wai Rakiya, in tambaye ki, anya ba ke kike kintsawa yarinyar nan abubuwan da ta fara mun ba?
Wallahi malam ba komai, ba abin da ake kimtsa mata.
To bari ki ji dokar da zan sa a gidan nan, wallahi in wani abu ya ƙara faruwa kafin a zo auren nan da ke da ita, wallahi sai na haɗa kuna muku wankin babban bargo.
In Allah ya da babu abin da zai faru, ka yi haƙuri. Allah ya baka haƙuri ya fici zuciyarka. Za ka kashe min ɗaya.
Baba kai yo nazari, auren dole kwai haɗari. Ka sauya ra'ayinka dan mummuna ne. Ra'ayinki mai kyau ne, gashi kin sauya shi. Ra'ayi riga ta tabbata, ra'ayi riga. Ashe ra'ayi riga, na gane ra'ayi riga. Ah, mm. Baba kai yo nazari, auren dole kwai haɗari. Ka sauya ra'ayinka dan mummuna ne. Ra'ayinki mai kyau ne, gashi kin sauya shi. Ra'ayi riga ta tabbata, ra'ayi riga.
Me yasa kike yawan sa wa'annan kyaurayen?
Salamu alaikum.
A'a, Salame.
Hajiya, barka da yamma.
Na'am, Salame. Muna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Na dalla.
Hajiya, na ce me za a dafa Alhaji ƙarami da yamman nan?
Eh to ai dai kin san halin abincin mutumin naki.
Haka ne.
Baya wuce tuwo.
Gaskiya.
Ki tuƙa masa tuwon shinkafa, miyar kuɓewa ɗanya. Ki zuba masa naman kajin nan sosai ya ji. Kin san shi da son nama.
Haka ne.
Ni ba zan ci tuwo ba.
To, Ummi, dama ba da ke za yi wannan tuwon ba.
Ba ke na gani ba.
To, na san ke ba kya son tuwo dama. Na san ce maki. Taliya ce dai 'yan murji. Mm?
Shi kenan, to dama ta wuce ta ci taliyar ne?
Shi ne dama abin da ta fi so kenan. Bari in je Hajiya to, bari in je in dora.
Ummi kenan. To, to sannu.
Assalamu alaikum.
Ah, Alhaji, barka da dawowa, ya aiki?
Salame? An wuni lafiya? Ya gida?
Lafiya.
Yawwa, ummina. To.
Ah, ina ruwan Ummi.
Ayyo Allah, ya aka yi? Yawwa, sannu da zuwa yar facika. Amma ina wuni? An wuni lafiya?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ya gida?
An da lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
To madalla.
Madalla.
Annan.
Ayyo Allah.
Yawwa. Je ki maza ki ɗauko babanki ruwa.
Maza kam ruwan sha.
Ai in kaga inda take ta zumuɗi, tawa take ita dai mamanta, ita dai mamanta antinta ta zo mana. Yaushe antinta za ta zo? Haka dai take ta fama, muke ta fama da ita.
Kuma wai sai ka rasa wa yake bata labarin antin nan ne.
Haba Alhaji Karami. Yo ina za ta samu labari wanda ya wuce guri na? Ita ce fa muke tare da ita, mu faɗi mu tashi tare da ita. Ni nake ta gaggaya mata komai da ka sani.
Ke dai mama wallahi kuna son zuwa wata gidan nan.
‘Yata ce fa, ya za a yi ‘yata za ta zo gida ka ce wani wai kana jin abin nan ɗin wata.
To.
Ba ka ƙara cewa wata.
Ai shi ki haƙuri na taɓa yarki.
A'a to ai gaskiya ne.
A'a, ina glass cup ɗin?
Ai to bata ɗauko ba.
To ai shi kenan. Yaro yaro ne.
A'a to.
Daddy.
Na'am.
Yaushe za ka kai ni gidan antina?
To ai ka ji zancen kenan. To maza ki tafi ki je ki gani malamin ku ya zo? Ki je sama ki ɗauko hijabin ki. Yawwa. Maza yi sauri je ki je ki ban. Wai tsaya tukunna ma in tambaye ka. Yaya ka kun haɗu kuwa?
A mama, mahaifinta ya so ya yi min iso zuwa gurinta, sai na ɗan bashi uzuri saboda amma wallahi ba na son abin da aka aikata a baya sake faruwa, saboda har ni da har yanzu ne ita ba mu fuskanci juna ba.
Haba Alhaji Karami. Wani irin magana ne wannan? An riga an gama magana, an riga yarinya ta riga ta zama matarka. An riga sadaki yana hannun mahaifinta. Kuma a ce ka ce wani kana wani tsoro. Na gaya maka har abadan duniya wannan abin da kake tunani ba zai ƙara faruwa ba. Ka daina saka shi a cikin ranka. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce. Hmm? Haba.
Na gode.
To ina gaya maka ni yanzu wannan magana da nake gaya maka ba wai shawara na baka ba. Umarni na ne ka tafi yau ɗin nan ka ganta.
Zan je insha Allah.
Yawwa.
Zan je.
Ka je.
Ba matsala, ba ku dafa komai ba ne?
To ai bata gama girkin ba ne ko na je ce da ita, amma tuwo ta ce za ta yi, na ce ai maka tuwo, ina ga za ta abin nan.
Amma dai da nama ke san.
Ayo ai kai kura ne, ai kai na ce a sa nama sosai.
Rakiya, Rakiya, yaushe kika fara hani da umarnin da nake bayarwa a gidan nan?
Malam, lafiya? Me ya faru?
Tambaya na ma kike yi?
To in dai ba dan na zama juji ba, sarkin laifi, malam me nai maka?
Yaron nan Alhaji Sadiq tun da aka idar da isha'i yake ƙofar gidan nan. Kuma kin sani ba baki sani ba kika hana yarinyar nan ta je ta
Wallahi ni ban san da wani a ƙofar gida ba, ba wanda na san ya zo ƙofar gidan nan.
Hanan! Hanan!
Na'am baba.
Kin san cewa yaron nan yana zuwa saboda ke, amma shine kika yi bridge da al'amarin. Ku ce ki same shi. Ina za ki je kuma?
Mayafi na zan ɗauka.
Ɗauko ki je ki same shi. Kina wasa da abin da na faɗa a gidan nan, ina kakkarya kike kina.
Baba kai ya nazari, auren dole kwai haɗari, ka sauya ra'ayinka dan mummuna ne.
Ya kai ga hannun da ya ba kyau.
Wani hannu ba kyau? Yaushe ka fara sa yanki a cikin aikinka?
Me ya faru?
Wani me faru? Na sauran da mota ta tsaya, wai na je zan yi gwaninta, ina buɗe bonnet sai ta kama da wuta.
Watan umma, idan na tuna abin da kawo yake faɗa.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ka ga abin da nake gaya maka ko? To shine ka sa abin a ranka ba ka da walwala.
Auren fa dole za a mun ga mutumin da bana so bana ƙaunan shi.